والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin, kamar da aka saba mako-mako, a yau 25 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 a lissafin hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 13 ga watan 4 a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 134 cikin tattaunawa da lekcoci ko darussa ko faɗakarwa da suke da alaƙa da sunna da wajibcin binta da muhimmanci da kuma tarihin da kuma aƙidun masu inkarinta. Wannan shine zamanmu na biyu akan tattaunawa da muka fara makon da ya gabata, ba akan wata firƙa ba ce, domin ba firƙa ba, ba kuma ta cikin waɗanda suke inkarin sunna. Yawan shubuhohi da ake yaɗawa akan wannan da'awa shi yasa muka yi gawaina a cikin gawaina domin mu tattauna akan wannan maudu'i, ko da zai ɗaukan mana wani yanki mai yawa na lokaci. Kowa a cikin ku shaida ne na irin ƙarairayi da tuhume-tuhume da shubuhohi da ƙazafi-ƙazafi waɗanda aka jefa su dangane da wannan da'awa ta Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda maƙiyanta suka sa mata suna Wahabiyya. Ba Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ba, ba wani ba ya sanya ma wannan tafiya suna Wahabiyya. Babu ko kusa ko ta nesa. Amma wasu daga cikin masu ƙyama da gaba da fahimtar wannan bawan Allah, wanda Allah Ta'ala ya hore wa al'umma shi a ariyar da ya fito yake, wato aka haife shi, ya rayu da kyakkyawar niyya bayan karatu da ya yi, kamar da duk za mu zo mu ji wajen bayanin tarihinsa, da kuma ƙoƙarin raba musulmi daga abubuwa marasa kyau, marasa asali da suka maƙalƙale wa addininsu. Wato tsaftace musulunci ba don wai asalinsa akwai abin da ba shi da tsafta ba, a'a, abubuwan da aka sanya masa daga baya, bal ba ma kawai aka sa ba sabon abubuwa ba, a'a, har wasu al'ummomi sun koma zuwa ga shirka tibiran, ana bautawa abubuwan da ba Allah ba, bautar kaburuka, bautar gumaka ma, kuma wasu ma suna sallah. Rashin sanin la ilaha illallah da ma'anarta. Ba abin da aka sani sai 'yan abubuwa na ibada nan da can, kuma 'yan kaɗan, musamman a ariyar da Allah Ta'ala ya sa wannan bawan Allah ya tashi, akwai jahilci matuƙa, kamar da za mu zo mu ji a labarinsa. To Allah Ta'ala ya taimake shi, kuma har abin ya kai ga Ta'awuni tsakaninsa da shugabannin da suke wurin, kamar da dai za mu zo mu ji wannan, har da'awar tasa ta yaɗu ta samu karɓuwa. To a lokacin kuma da aka ga irin abin da suke kira ya saɓa wa abin da da yawa daga cikin masu rawwaja bid'a da tallata bid'a da yaɗa ta a cikin mutane, musamman gefen sufaye da gefen Shi'a, suka ce da wako aka haɗa mu. Tun daga lokacin da ya fara da'awa har yau ɗin nan ba su yi relenting ba, suna nan a kai, sai sun ɓatawa da'awarsa suna, sai sun ɓata wannan kira, ba wai iya a suna kawai ba, da khassase da ware shiri na musamman da shirye-shirye da taruka, conferences kenan, da littattafai da maƙudan kuɗi da aka kashe domin a ga bayan wannan kira zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimta ta magabata, wanda wannan bawan Allah abin da ya zo da shi kenan. An tuhume shi da abubuwa kamar da ran nan an ambata mana, to za mu zo kansu ɗaya bayan ɗaya insha Allahu duka mu ba da amsa. A muhimmancin abin ne ya sa, musamman kuma a wannan zamanin namu da mutane suke ɗaukar abin da suke ɗauka na dangane da ilimin addini daga kowa wanda ma ba su sani ba, sai su karɓi zance daga wurinsa. Daga wani ya zagi wani, kai ma sai ka bi, saboda shi shi ne ya fahimci abin da malamin da baya so ɗin ya faɗa, kuma shi ya sa shi a kotu, shi ya masa hukunci, shi ya tura shi kurkuku, kuma shi zai baka labari. Kaga ko ba za a samu adalci ba. Wannan shine halin da muke ciki. Duk wanda ba tafiyarsa ba ya halatta wa kansa ya yi wa ɗayan ƙarya, ya faɗi abin da ba ilimi ba, ba adalci ba. Wanda kuma mun yi magana akan cewa in dai ana son a ci nasara a komai, to al'ilmu wal adl su za a lazimta. Allah ta'ala ya taimake mu. Kar mu ɓata mana lokaci. Mun fara magana akan tarihin wannan bawan Allah ta ɓangaren nasabarsa, ko mun tattauna maganar nasaba. A bayan wannan nasaba, inda aka tsaya ɗin, wato Muhammad bin Abdulwahab ibn Suleiman ibn Ali ibn Muhammad bin Ahmad bin Rashid ibn Buraid ibn Muhammad ibn Buraid ibn Musharraf Ibn Umar ibn Mu'adad ko Mi'dad ibn Rayyis ibn Zakhir ibn Muhammad ibn Alawi ibn Wahib al-Wuhaibi at-Tamimi. Wannan ita ce nasabar da ginshiƙan masu rubutu a tarihi na wannan area ko kuma rayuwarsa shi suka yi ittifaƙi a kai, musamman masu rubutun tarihi mutum biyu mashhurai sanannu. Ɗaya ya rayu da shi, ya san shi, bal daga ariyar da ya rayu ma ya taso ya dawo inda malamin yake kuma ya zauna da shi. Haka ya san shi malamin, ya kalle shi, ya zauna da shi, ya ji maganarsa, ya ji darussansa, kuma ya zauna da ɗalibansa. Wannan shine Ibn Ghannam. Ibn Ghannam ya fi shahara da shi, yana da littafi sunansa Tarihu Najd. Shi asalinsa mutumin Ahsa ne. Al-Ahsa har zuwa yanzu tana cikin Saudi Arabia, can wajen gabashin Saudi Arabia, kusa da Bahrain. Da in an ce tsohuwar Bahrain, in ka ji Bahrain ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to har da Ahsa din a ciki tare da Bahrain ta yanzu. To ya taso shi Ibn Gannam ya dawo a garin Uyaina inda malam yake, inda aka haife shi kamar yadda za mu ji, kuma ya san shi sosai, ya yi rubutu kuma a kansa. Na biyunsu shine Uthman ibn Bishir. Ibn Bishir shi kuma mai littafin Unwanul Majd fi Tarihi Najd. Za mu zo ita kanta Najdin mai magana akan me ake nufi ma da Najdu, da abubuwan da aka yada cewa Najdu nan ne ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, cewa daga nan ƙahon shaiɗan zai fito, kuma tsohon Najadu wai daga can yake, sai suka ce Muhammad bin Abdul Wahhab ne shine tsohon Najadu. Duk dai haka irin wannan ƙarerayin zaka ji su a bakin masu rawani. Allah ya sauke. Najd guda biyu ce, akwai Najdul Iraq da kuma Najdul Yamama. To shi ɗan Najdul Yamama ne, ba Najd ta Iraki ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a hadisin da yake ɗakin Aisha, da yake a masallaci ya nuni zuwa gare shi, har 'yan Shi'a suke cewa wai ai nunin da yayi ɗakin Aisha yake nufi, cewa daga nan fitina za ta fito. Wannan shine fassarar 'yan Shi'a. Shi kuma yana ishara ne zuwa ga asharq, gabashi. To gabashin ko yana nufin Iraki. Malam Mashhur Hassan Al Salman ya rubuta wani littafi babba mujalladi 2 da ya rubuta akan wannan tarihi da kuma ahdath da suka faru a Iraki. A ciki ya tattauna akan wannan maganan Najdin, ya kawo hadisin, ya yi magana akan cewa Najdin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine Najdin Iraki, ba Najdin wato Yamama ba. To insha Allah shi ma wannan wata matsala ce da zamu zo mu tattauna akai. Duk abin da yake akwai shubuhar dai akai, gwargwadon hali insha Allah zamu biyo ta kansa, gwargwadon dai abin da Allah ta'ala ya hore na bayani, tunda maqsudin dai shine wayar da kai da kuma ambatan waɗannan littafan. Insha Allah zan ƙoƙari wajen fito da maraje da ambatan sunayensu don rubutu akan malamin, kamar da na ambata mana makon da ya gabata ko? Yawwa, rubutu masu yabo ma kawai da adalci, ko da ba na musulmi ba da suka yi rubutu ya fi 100. A lokacin da mai rubutun can yake cewa 100, bayansa ma an rubuta wasu. Yawwa, hakanan kuma rubutu daga magabta, abokan gaba da maƙiya wannan tafiya, a su ma sun kai 100. Kullum rubutu ake. A ce tsohon Najadu, a ce kaza da kaza, ya kafurta musulmi, ya kawo tashin hankali, duk shi ne ya rarraba kan musulmi, ya fito da mazhaba ta biyar, ya ce shi annabi ne, ya ƙi mazhabobin nan guda huɗu, ya ce kowa mujtahidi ne. Duk irin wannan, kowa a ɓangarensa da irin ƙaryar da ya zaɓa wadda ta fi masa daɗi kuma ya ambata. To irin su Ibn Ghannam, Ibn Bishir, su Ibn Isa, Ibn Humaid, Suleiman ibn Hamdan, wannan su ne ginshiƙan wanda suka yi rubutu akan tarihin Malam Muhammad ibn Abdul Wahab. To dukkaninsu sun haɗu akan wannan nasaba da aka ambata, wadda ta kai ga Alawi ibn Wuhaib al-Wuhaibi at-Tamimi. Malamin an haife shi kamar da malaman tarihi duk suka haɗu a kai, akwai wani gari sunansa Uyaina, na ambata mana shi wancan karan ko? Yawwa, asali kakansa Suleiman ibn Ali, babu malamin da ya kai shi duk Najidu, Najidin Yamama. Yawwa, ita Yamaman area ce, a cikinta akwai Najid, shi yasa ake cewa Najidul Yamama, ake idafar Najd din zuwa ga Yamama, ba wai Yamama zuwa ga Najd ba. Ana fahimta insha Allah. A wannan ariyar babu wani malami da ya kai shi, shi Suleiman ibn Ali. Kuma a wani ƙauye na ƙabilar, inda ƙabilar su suke zaune, asalin kamar ka ce rigarsu da suke zaune, irin dai da Fulani suke zaune nan a tashi nan a koma nan da kiwo, asalin inda suke shine Rawdatu Sudair. Rawdatu Sudair nan ne inda shi Suleiman ibn Ali yake ko aka haife shi. Daga baya ya dawo Uyaina, to anan ya haifi Baban shi ko kuma ya zo da shi, shi mahaifin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, shine shi Abdul Wahab ibn Suleiman ibn Ali At-Tamimi. Dukkaninsu kuma malamai ne, kuma alƙalai. Alƙalai ne. To an haife shi a wannan gari na Al-Uyaina, kamar yadda Abdurrahman ibn Hassan, Malam Abdurrahman ibn Hassan shine ya rubuta Fathul Majid, sharhin Kitabut Tauhid. Ai kun san shi ko Fathul Majid. To shi jika ne na Malam Muhammad bin Abdul Wahab. Ba daga cikin ƴaƴan Malam Muhammad bin Abdul Wahab akwai Hassan ba? To shi Hassan ɗin shi ya haifi Abdurrahman. To kuma tunda alhamdulillah suna aure da wuri har mazan wajen kamar shi har shi Sheikh wajen shekara 12 ya balaga, kuma babansa ya masa aure. Shi yasa kuma ya shekara 92 a duniya. 92 shi Malam Muhammad bin Abdul Wahab. To yana da waɗannan 'ya'yan dukkaninsu har sun yi 'ya'ya kuma sun zauna a gabansa har ya karantar da su. Daga cikinsu akwai shi Abdurrahman ibn Hassan. Jika ne kuma ɗalibi ne, za mu ji shi a ciki, kuma ɗan baiwa ne ba na wasa ba. To shi Abdurrahman ibn Hassan shi ne ya haifi Abdullatif. Yawwa, Abdullatif ɗan gidan Abdurrahman ibn Hassan. Shi kuma Abdullatif, kun san ai yanzu malamin da muke karanta sharhinsa ga littafin Kashfu Shubuhat, Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad ibn Ibrahim, ko? Yawwa. Ba kakansa shine Muhammad bin Ibrahim, shine mufti na Saudi Arabia kafin bin Baz. To shi ma jikan malami. To shi kuma Muhammad bin Ibrahim ɗin, Ibrahim ɗan gidan Abdullatif ne. Abdullatif ɗin shine ɗan gidan wannan Abdurrahman. Abdurrahman kuma ɗan Hassan, Hassan ɗin ɗan Malam Muhammad ibn Abdul Wahab. To shi shine minista na Islamic Affairs, kuma yanzu ma minista ne na daula, mai mustashar kuma mai ba da shawara ga wato sarki akan al'amura da suka shafi waɗannan lamuran addini da kuma dai kamar da dai suke cewa wazirin daula. To gida ne dai na malamai, dukkansu an yi karatu. Don shi yanzu kamar shi Sheikh Salih Ali Sheikh, duk da dai ba zancensa muke yi ba, suna ce duk Saudi Arabia ba wanda labirarinsa ta kai tasa. Duk gaba ɗaya ƙasar, duk malaman ƙasar, babu wanda ya tara littafi irin Malam Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh. To kuma yana cikin mutane masu ƙwari wajen fahimta da tattauna mas'aloli. Allah ya hore masa kwanya ta riƙe abubuwa. To mu ƙyale shi, shi mu ci gaba da kakannin. Abdurrahman ibn Hassan a cikin littafin da ya rubuta Al-Maqamat yake ba da tarihin malam, yake cewa wala raiba annahu lamma qadima jadduhu Sulaiman ibn Ali min ar-Rawda, yayin da kakan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wato shi Sulaiman ibn Ali, ya taho daga Rawda. Ar-Rawda nan yana nufin waccan da na ambata ɗazu, Rawdatu Sudair. Yawwa, yayin da ya zo nazalal Uyainata, to a garin Uyaina ya zauna. Kaga ma'ana tun kafin a haifi shi malam. To kaga dalilin da yasa na kwaɗaitu akan mu karanta duk waɗannan abubuwan, kuma ku yi haƙuri da detail ɗin da zai zo ciki. Kun san shi malamin nan babu wani gefe nasa da aka bari ba a soka ba. Ko? An soki asalinsa, an soki nasabar in asalin inda ya fito, ko? A ce ba shi da malami, a ce ya rena kowa.
Shi yasa za mu ji duk sunayen malamansa, a ina suke, kuma me ya tasirantu da shi daga wurin waɗannan malamai. Za mu ji kuma wuraren da ya je a tafiye-tafiyensa, da inda wasu suka ce ya je alhali bai je ba, duk insha Allah za mu biyo kan waɗannan. To shine yake faɗin cewa yayin da shi kakansa Suleiman ibn Ali ya zo daga Rauda, nazala al-Uyayna, kana afqaha man nazala Najdan. Shine mafi ilimi, ya fi kowa fahimtar ilimin addini, fiƙihun addini a Najdu baki ɗaya a lokacin nan. Shine babban malami kuma shine babban alƙali. Yace wa kadhalika ash-Sheikh Abdurrahman ibn Abdul Latif ibn Abdullah Ali Sheikh, haythu athbata anna Sheikh Sulaiman wulida fi rawdati Sudair. Duk dai abin da yake so ya faɗa shine shi kakan daga rawdatu Sudair ya taso ya zo garin Al-Uyaina. Ya faɗi wannan ne shi mai rubutun wannan, shi ma wani littafin ne ba wanda na zo muku da shi wancan makon ba. Shi kuma wannan Fathul Malikil Wahhab fi Radd ala man ta'ana fi da'watil Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi kuma na Nasir Abdulrazak Al-Ubaidan. Da wanda yake so zai iya samun sa ya saya, amma dai ba na jin a nan ɗin akwai. Yawwa. To bayan nan sai magana akan cewa yanhadiru Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab min usratin ilmiya. Malam Allah ta'ala ya sanya shi ne ya fito daga family wanda yake masu ilimi, ariqa, da daɗaɗɗiyar ƙabila ce, family ne sananne, mashhuri, ba daga sama mutum ya zo ba, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, mutum ne haifaffe aka haife shi, yana da iyaye, gashi sunayensu duk ana ji. Yawwa, kuma za a ji sunan malamai. Ya ce kana lahal atharul azimu fi tahsilihi ilmi, wanda duk waɗannan mutane da ya fito daga asalinsu, wato iyayensa da kakanninsa, duk malamai ne kuma suna da tasiri a ilimin da ya samu. Wa bulughihi martabatal a'immatil mujaddidin, da kuma tasirin da suke da shi, suna da influence a kansa, da impact da suka samu a kansa, har ya zama wato ɗaya daga cikin a'imma kuma mujaddidi, wato wanda aka sanya shi cikin mujaddidun. Su waye mujaddidun? Masu tajdidi, ma'ana waɗanda yuhyuna man darasa min al-ilmi wa min ta'alimid din, waɗanda suka rayar da abin da ya ruguje ko ya lalace. Idan ka ji tarihin yadda mutane suke rayuwa a ƙasar Najdu inda aka haife shi, ba za ka yi mamakin abin da za ka karanta a cikin littafin nasa, yadda ya magana akan tauhidi, saboda nisan da mutane suka yi akan lamarin wato tauhidi, ko daga lamarin tauhidi. Sai ce fawaliduhu, abin da zai nuna maka cewa daga gidan ilimi yake da malamai, babansa Abdul Wahab yu'addu faqihan aliman, yawwa, faqihi ne kuma malami ne, wa qadiyan fil Uyayna thumma Huraymila, yawwa, alƙali ne a nan garin Uyayna, sannan kuma ya koma wani garin ana kiransa Huraymila. Huraymila, za mu zo mu ji magana akan zaman shi kansa malam a Huraymila, musamman har lokacin da mahaifinsa ya rasu. Yana shekara 38 mahaifinsa ya rasu, kuma ya ci gaba da zama a nan garin Huraymila kafin daga baya ya dawo Uyayna ɗin. Sannan kuma za mu ji dai me ya gudana har ya koma Addir'iyya da sauransu. Ya ce wa ammuhu, akwai baffansa, ɗan uwan mahaifinsa kenan ko, shine Ibrahim ibn Sulaiman ibn Ali. Babansa ba Abdulwahab ibn Sulaiman ba, to ɗan uwan baban shine baffansa, sunansa Ibrahim. Shi ma kuma kana yufti wa yusalli bin nasi, shi ma yana fatawa kuma yana limancin mutane a sallah.
Wa kana yusafiru ila ma hawlahum min albiladi, yakan yi tafiye-tafiye zuwa ga garuruwa da garuruwan ƙabilu da ƙasashen ƙabilu da suke gefensu, fil ifta'i, kawai ya je ya ilmantar da mutane, ya koya musu addini, ya musu fatawa, ya koya musu sallah, ya dawo gida. Wa ma yaqa'u bainahum min bai'il aqarat, da kuma ya musu fatawa akan abubuwan da suke na cinikin filaye da gidaje da sauransu. Wa shine real estate, shine aqar. Wa kana i'timaduhum alaihi fima katabahu wa athbatahu. A wannan ƙauyuka da garuruwa, mafi yawan abin dogaransu wajen ilimi shine abin da wannan bawan Allah ya rubuta. Kamar yadda za a ce ne nan mu yanzu, me ake dogaro da shi galibi wajen neman sanin addini a farko? Ko Ahalari ko sai Ishmawi, sai Iziya, sai Risala. To littafinsa, abin da ya rubuta shi Ibrahim ibn Suleiman, shine babbar madogarar mutanen wannan wuri. Gashi nan dai har zuwa ƙarshen zancensa, ya ce wa kanat aktharu iqamatihi ma akhihi Abdul Wahhab, mafi yawan zamansa sun zauna tare da ɗan uwansa Abdul Wahhab, baban shi malam. Fa nasha'a ash-shaykhu baina ammihi wa abihi wastafada minhuma. Kun ga tunda malamai ne, ai kun ga ba za a yi mamakin ina ya samo ilimi ba. Don haka tuhumar ba shi da malamai, wannan ƙarya ce. Yawwa, gidansu gidan ilimi ne, da littafai a gidan, da karatu a gidan, da kuma makaranta da ake ilmantar da mutane. Yi magana akan kakansa, duk ba sai mun tsallake ba, ai ba sai mun bi shi ba, za mu tsallake wasu abubuwan. Wa Sheikh fi sigharihi, lokacin yana ƙarami, kana kathiral mutala'ati fi kutubi ilmi, mutum ne mai yawan karatu a littattafan ilimi, ya karanta wannan ya aji, ya karanta wannan ya aji. Mun taɓa yin kissar ko tarihin Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami ko ga waɗanda suke nan a lokacin da muka yi karatun A'lamus Sunnal Manshura. Lokacin mun ɗan yi tarihinsa. A eriyar akwai irin waɗannan mutanen da Allah ya ba su kwanya kwanya da zarangwana da ƙarfin haddar ilimi. Yanzu shi Hafiz Ahmad Al-Hakami, na taɓa baku labarin ya je Makka gidan wani alƙali, ya ga wani littafi, ya ce yana so, aka ce ba aro, ba tafiya da shi, sai dai ya karanta abu. A daren ya karanta ya haddace duka littafin. Ya koma gida ya kwafo shi da ƙwaƙwalwarsa, ya samu nasa kwafin. Kaga kamar injin photocopy ko kwamfuta. To irin waɗannan Allah ya hore musu irin wannan. To haka Sheikh yake da irin wannan kwanya, kuma yana da shi Allah ya ƙara masa da ijtihadi. Kun ga shi Hafiz Ahmad Hakami ai na yawan shekarun nan ne. Yawwa, ba wajejen 60 wani abu ya rasu. 1960 wani abu. Shi ko malam ai can baya ne sosai, 1702 fa aka haife shi. 1702. Kaga fa yanzu shekara nawa muke? 2026 ko? Yawwa. A lissafin miladiya 1702. Kaga ai shekarun da yawa, zaka can baya yake. To kana fi sigarihi kathir al-mutala'ati fi kutub al-ilmi, khassatan at-tafsir wal hadith. Musamman littafan tafsiri da littafan hadisi ya laƙance su. Kaga ku ashe ba za a yi mamakin mai da hankalinsa akan Ƙur'ani da hadisi ba. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Littafai irin su Ibn Kathir kamar dama haddatattun abubuwa ne a wurinsa. Shi yasa istidlalinsa galibi galibi yana shiga, zaka gan shi a ariyar Ibn Kathir. Haka littattafan hadisi munkibban alaiha, haka ya dukufa akan waɗannan littafai. Mu'tazilan aghlaba awqatihi la'iba as-sibyani wal gilman. Tun yana ƙarami yake watsi da wasan yara, shi baya zama a ciki.
Zai koma gefe ya ɗau littafi, ka gan shi yana karatu. Kuma duk wanda ya wannan sai ka gan shi ya fita daban. Ainihin na taɓa ba ku labarin wani daga cikin malaman da suka koya mana ismul aqida a jami'ar Madina, Muhammad bin Abdurrahman, ina jin Nuru Saif, ba Nuru Saif ba, Abu Saif, Muhammad bin Abdurrahman Abu Saif. Sheikh Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Al-Badr, babban malaminmu da ya koya mana, yake ba mu labari da ya koya mana muna PhD ne ma, coursework da aka yake cewa bai taɓa ganin mutum mai yawan karatu irin wannan Muhammad bin Abdurrahman. Ya ce haka ya san shi, ajinsu ɗaya tun primary. Ya ce tun a primary in aka fito break za ga da littafi a hannunsa tun primary. Yana gindin bishiya, baya wasa, baya shiga ciki ko bal, duk bai yi waɗannan abubuwan ba. Duk abin da ake ba shi a ciki, ya ɗau littafi yana karatu. Na'am? Lalle kan tun can malam ne. To haka ya zo mutawassita, middle, haka ya zo abin nan secondary school, ma'ana junior da senior, haka rayuwarsa take, kullum karatu. To irin waɗannan bayin Allah fa, ko labarinsu ba ka ji a Saudi Arabia. Labari in ana zancen manyan malamai ba a kawo su kwata-kwata a ciki. Gashi za su iya koyarwa kowa. Na sha faɗa in ce akwai wasu da na sani a Najeriya ba wanda ba za su koya wa. Karfa a zagen. Yawwa. Na san nan ɗin, na san can. Eh, amma za ka ga abin da nake so in nuna, Allah ya hore musu malamai. Wasu ko labarinsu ba a ji ba. A Madina ma wani na sani ba a san shi ba. Amma kuma yana cikin malamai zaƙaƙurai. Sun samu lokaci, sun samu gata cikin sauƙin rayuwa. In ka je maktaba ka ganta shimfiɗeɗiya, ba abin da ake kuma sai karatu. Da haka alhamdulillah akwai malamai. Kar mu cinye lokaci mai wani zance daban. Yace hatta hafizal qur'ana an zahri qalbihi qabla bulughihi sinnal ashira. Kafin ya kai shekara 10 ya haddace alqur'ani. Eh, kafin ya kai shekara 10. Muttasifan bil fitnati wadh-dhaka'il had. Kuma mutum ne da Allah ya hore masa, kamar da dai na faɗa ɗazu, kwanya, very brilliant, intelligent mutum ne. Shine ma'anan fitna, kaifin hankali. Wadh-dhaka shine intelligence. Da zalu azzaka. Alladhi shahida bihi abuhu Abdul Wahhab, da babansa ma Abdul Wahhab ya shaida, sai da ya ce ɗan nan ba abun wasa ba ne. Haithu ta'ajjaba min fahmihi, shi da kansa yayi mamakin fahimtar wannan ɗan nasa, wa nubughihi fi hadhihi as-sinn al-mubakkira, da yadda yake da zarangwana da ƙarfin riƙe abubuwa a wannan shekaru ƙanana. Yace wa sarraha fi ihdal marrati qailan, akwai lokacin ma da ya taɓa faɗi yake cewa istafattu min waladi Muhammadin fawaida min al-ahkam. Ɗan nan nawa Muhammad na amfana da shi, na fa'idanta sosai da fa'idoji da yawa daga cikin hukunce-hukunce. Kaga a zo a ce wai ba mai fahimta ba ne, haka kawai tara ayoyi yake jerowa. Za ka san ƙaryar wannan zancen. Yau. Shi yasa akwai fa'ida bin wannan ai. Alal aƙalla abin da kake ji ana tallatawa, kana da sababin da za ka ƙaryata shi na daga ƙarya abin da ya cancanci ƙaryatawa. Allah ta'ala ya kyauta. Sun tattauna akan yanayin da ya taso kafin ilimi mai zurfi, shi wannan fahimtar ta tauhidi a ina ma ya same ta. Wasu su ce tafiyarsa Makka gun malamai da ya karatu, wasu su ce tafiyarsa Madina gun su malam Hayatu Sindi, wasu su ce a'a, a Basra ne a wurin malaminsa Muhammadul Majmu'i ya karanta abubuwa, kuma kishin tauhidin ya same shi a nan, sannan kuma ya zo ya faɗaɗa tun da dama yana da karatun. Amma Ganin abubuwan da suke aukuwa a zamaninsa, musamman kuma ya je Basra. Basra kuma akwai harkar Shi'a, ko? Tunda a Iraki ne, tunda kun ga daga ariyar Saudi Arabia a nan wajen, in ka ƙara gaba, ka ƙara zuwa arewacin ƙasar, to kawai nan da nan ba nisa sai ka shiga ƙasar Iraki. To kuma ƙasar Iraki nan, musamman Basra, abin nan mai ake cewa maraya ce, in ji Bahaushe, maraya ce da ɗaɗɗiya. Yauwa, maraya ce da ɗaɗɗiya kuma da malamai. To akwai wani Malam Muhammad Al-Majmu'i, a wurinsa ya karatu, za mu zo mu ji. To nan tattauna da malamin da nake bin wannan littafin nasa yake cewa sun tattauna akan a ina ya samu wannan kishin tunani akan tauhidi. Sun ce zance mafi ƙarfi, kamar da Malam Abdurrahman ibn Hassan ya ambata, shine zuwansa Basra ne. Zuwansa Basra ba sau ɗaya je ba, ya je sau da yawa. Ya je ya karatu ya dawo, ya je ya karatu ya dawo. Lokacin kun ga tafiyar da raƙumi ake yi, ba komai, ba mota, kuma rairayi ne na Sahara, kawai a tinkari duniya a yi ta tafiya. To ya je ba sau ɗaya ba. Shine ke cewa yara ba'du ahli ilmi anna Shaykh Muhammadan kana fi ibtida'i talabihi lil ilmi lam yatabayyan lahu ad-dalal alladhi kana alayhi an-nasu min ibadati ghayri Allah min al-ahjari wal ashjari wa ghayriha. ولما سافر إلى البصرة غير مرة لطلب الحديث والتفسير ظهر له من أصول الدين ما كان خافيا على غيره. Wannan tafiye-tafiyen da ya yi zuwa Basra wajen neman ilimi, abubuwan da ya fahimta na yadda rayuwa take da yadda shirkan nan ta kama ƙasa a wurare da yawa, da mutane sun bar musulunci da aka san shi na la ilaha illallah ta haƙiƙa, ba su san ma'anarta ba ma, an koma ana bautar tsumburbura da sauran abubuwa. Misali ne kawai nake nufi. Yawwa, da gumaka da bishiyoyi da duwatsu, kawai duk an koma ana bauta musu, gargajiya tun ta jahiliyar kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda wannan matar da ta rubuta, zan zo da littafin shi ma wani lokaci, ta yi rubutu akan Wahabi Islam, sunan littafin ke. Tana cikin marubuta da suka yi adalci ga wannan kira na Malam Muhammad bin Abdulwahab. Suka je suka zauna, aka ba su littattafai na asali, suka karanta kuma suka fidda abin da suka fitar. Tana faɗi dangane da wannan lamari na zancen me nake zancen abubuwan al'adu da ya yi yawa ne abu ko? Yawwa, tana ba da labari, zan je ɗauko littafin wata ran za mu yi magana shi ma a kansa, da irin adalcin da ta yi. Ita rubutun da ta yi, ta yi rubutu ne akan, ta kira shi Wahabi Islam, tun daga lokacin da aka yi a hadathin 2001, shi ma dai 11 September ɗin nan, da yadda tasirin da'awar Muhammad bin Abdulwahab take, da kuma yadda mutanen gabashin duniya, yammacin duniya, musamman Tura, America in particular da Europe, da suka nemi lalle sai sun sanya aƙidar Bin Laden ta tawaye ga gwamnatoci da kafirta mutane, lalle daga fikirar bin Abdulwahab. An yi rubuce-rubuce, ta yi debunking wannan abin, ce asali babu ba wata alaƙa tsakanin wannan tunani da kuma su Bin Laden. Ra'ayoyi ne su da suka same su daga wasu littattafai da suka karanta, duk za mu zo mu ji insha Allah, amma ba daga littattafan Muhammad bin Abdulwahab aka samu wannan tunani na su Bin Laden ba. Wannan ra'ayi na cewa daga Basra ya samu shine ra'ayin Abdurrahman bin Hassan, ya ce zakarahu fi Kitabil Maqamat a shafi na 65. Wannan dai mu ƙyale wannan zance. Daga cikin abin da yake da muhimmanci dai mu faɗa Akwai abin da ya shafi maganar Abdurrahman bin Hassan nan da yake cewa wa'alat himmatuhu ila talabi tafsiri wal hadithi fasafara ila al-basrati ghayra marratin kulla marra yuqimu bayna man kana fiha min al-ulama'i fa azhara Allahu lahu min usul ad-din ma khafiya. Yau na tuna abin da nake so in faɗa ɗazu da ita wannan mata mai rubutu ta faɗa, take cewa shi yasa su Ibn Ghannam da Ibn Bishr surantawar da suke wa da'awar Malam Muhammad bin Abdul Wahhab da irin persecution ɗin da suka samu, aka wahal da su da azabtarwa da kora da sauransu da matsi da suka shiga cikinsa, ya sun suranta abin ya yi kama da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa irin wahalhalun da ya sha a Makka. An fahimci abin? Shine nake so in tuno ɗazu. Yawwa, to Mal Abdurrahman bin Hassan yake cewa yadda malam ya san harkar tauhidi, to damuwarsa ne sakamakon ilimin da ya yi a Basra. Yawwa, kuma a Basra ya ga irin halin da mutane suke ciki, haka nan shi ma a Najd ya ga irin abin da mutane suke ciki, an kokkoma zuwa ga shirka da makamantan waɗannan abubuwa. Yace wa'alat himmatuhu ila talabi at-tafsiri wal hadithi fasafara ila al-basrati ghayra marratin kullu marra yuqimu baina man kana fiha min al-ulama. Duk lokacin da ya je zai zauna a tsakanin malamai. Fa azhara Allahu lahu min usuli ad-din ma khafiya ala ghairihi. Allah ta'ala ya hore masa fahimtar abin da ya shafi tauhidi, irin abin da bai bayyana ga wasu daga cikin mutane. Yace wa kadhalika ma kana alaihi ahlus sunnati, musamman abin da ya shafi abin da ahlus sunna wal jama'a suke kai fi tauhidil asma'i was sifati wal iman. Duk ya samu access zuwa ga littattafai da daddu da malaman baya can suka rubuta, kuma yana cikin abin da ya amfana da shi sosai littafan Malam Ibn Taymiyyah. Littafan Malam Ibn Taymiyyah ya amfana da su matuƙa da Malam Ibn Qayyim. Ai abin da yasa kenan zaka ji in aka tashi zancen sukan wahabiyanci, wai sai ka ji abin mamaki sai a ce har da Ibn Taymiyyah a ciki. Ko ba ku fahimci zancen ba? Wani babban malami na taɓa jinsa yana faɗa. Yace Ibn Taymiyyah ai ba wahabiye ne, dama kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ka tausaya wa mutum. Ibn Taymiyyah da ya rasu shekara 728, shi kuma bawan Allah nan 1115 aka haife shi. Duka da abin nan nisan da yake tsakanin 1115, in kai subtracting ma nawa za ka samu, ƙarni nawa za ka samu? Da yawa. Yawwa. To amma sai a zo a ce Ibn Taymiyyah ai wani malami ne ba wahabiye. Su saboda sun riga sun ɗauki wahabiyancin sun bashi fassarar da suka bashi. In suka tashi me wahabiyanci za su ce ƙin annabi, shine farkon abin da za su faɗa nan. Sai a ce ƙin annabi, wannan zaluncin da suka saba yi. Su ce ƙin annabi, su ce ƙin waliyai, ko? Yawwa, da kuma me? Ko ba kuma sani ba. Da dai sauran abubuwa duk da za ku zo mu ji su. Irin waɗannan tuhume-tuhuman su suka baiwa wahabiyancin wannan definition ɗin. Don haka shi yasa in suna da saɓani da wani mutum akan wannan manhajin, kaga ai ba abun mamaki ba ne su ce masa ba wahabiya, tunda sun riga sun faɗi me ake nufi da wahabiyanci. Shi yasa za su ce maka Ibn Taymiyyah ma ba wahabiya. Amma ba haka ba, wanda ya san tarihi ai akwai takaici irin wannan abu ya fito daga bakinsa. Malam ya ce wa qad tafa ash-shaykh al-buldan an-najdiyata wa jawazaha ila al-basrati talaban lil ilmi. Duk garuruwan Najd ɗin nan duk sai da ya zagaye su, in dai da wani malami sananne to ya bi shi ya je ya karatu a gunsa. Wannan ma shi ma yana ƙaryata zancen cewa ba shi da malamai, ko ba haka ba ne? Allah kyauta. Shi ai ilimi yana cikin abin da ba a ƙaryarsa.
Magana kawai mutum zai yi, in dai ya yi karatu, za ka ce ya yi karatu, ko ba haka ba ne? Yawa, ko bayani yake bai kawo hujjoji ba, za ka san cewa ilimi yake magana. Amma wanda ba shi da shi, yana faɗa shi ma kuma za ka gane. Za ka, ina nufin in kai ɗin malami ne, ko? Yawa, in ku ba mai karatun ba ne, to sai haƙuri. Ya ce fa'arafa a ƙa'idar ulama'i, ya san aƙidun malamai, wa ma kanu alaihi fi tilkal buldan, da abin da suke kai a wannan ƙasashe ko garuruwa. Wa huwa min ahli dhalika sha'an, kuma yana cikin ma'abuta wannan sha'ani, ma'a bahthihi, tare da bincike. Allah ya sa masa mutum ne mai nacin da kwakwa ta bincike. Ai kun san kwakwa, yawwa, ta bincike. Wasu alihi, Allah ya hore masa lisanan sa'ulan, mai yawan tambaya ne, duk abin da ya gani zai tambaya, an ula'ikal ulama, daga waɗannan malamai, wa tasrihihim bi aqaidihim, ta hanyar yadda suka bayyana aqidunsu da kansu. Wala'alla shaykhahu al-majmu'i, malamin sa ma al-majmu'i, la'alla shi ma yana cikin waɗanda irin wannan abin da ya bayyana ga malam, yadda mutane suka yi sakaci da tauhidi har aka bar shi suka saba wa nususun Qur'ani da hadisai, la'alla shi ma a lokacin wasu abubuwan ba su bayyana masa ba. An fahimci abu? Yawwa, amma dai asalin samo kishin abin da damuwa da shi, to daga can ne, a inda yake karatu a wurin malamai. Can ina nufin Basra. Yawwa. Mu je nukta ta gaba, manhajinsa a da'awa. Wannan yana da muhimmanci ko? Yawwa, manhajin malam a da'awa. Za mu dawo mu ji malamansa. Yanzu manhajinsa a da'awa. Kun ga ya ɗaya ɗan ƙarerai ya yawaita a tsakanin mutane, mutum ne mai zafi, mutum ne mara tausayi, mutum ne mai kaza da kaza, mai san azub da jini. Eh, haka zaka ji ana cewa ai khawarijawa ne. Allah kyauta. Yace kana shehu hakiman fi umurihi. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab mutum ne mai hikima a cikin al'amuransa. Layyinal janibi, mutum ne mai taushin hali. To kaji, samhan fi ta'amulihi, mai sauƙin mu'amala, ba ɗan kaushi ba ne, ba ɗan zafi ba ne. Rahiman bin nasi, mai tausayi ne ga mutane. Wa yarju lahumul khaira wa yad'uhum ila al-huda, yana fatan alheri ga mutane kuma yana kiransu zuwa ga shiriya. Bi kulli ma utiya min ilmin wa ma'rifatin wa akhlaq, da dukkan abin da Allah ya hore masa na ilimi da kuma ɗabi'u da ta'adu masu kyau. Mutum ne mai kyawawan halaye. Bazilan aqsa juhdihi, kuma ya ba da matuƙar ƙoƙarinsa fi hidayatin nasi, wajen shiryar da mutane, wa irshadihim ila ma yanfa'uhum, ya nuna musu, ya shiryar da su zuwa ga abin da zai amfane su. Wali sheikh uslubun da'awi, malam yana da uslubi na da'awa, yasilu ila al-ghayati fil itqani wal qabuli bi khilafi ma yushi'uhu khusumuhu. Kun gani? Kamar yadda na ambata ɗazu, mutum ne mai kwanya wajen shi yasa bayanansa akwai dukka a ciki. Eh, ai mun san dukka, precision. Yawwa, mutum ne wanda yake ya san abin da yake yi. Ba mai gane haka, alal aƙalla in baka karanta komai a littafansa ba, in ka karanta Kitabut Tauhid, ka je ka karanta wannan fihi masail ɗin nan da yake ƙarshen kowanne babi. Malaman da za su iya karantar da wannan littafi, su iya mayar maka kowace matsala daga cikin matsalolin da ya faɗa fihi masail, ya ce ga inda ya yi istinbatsinta daga cikin nassoshin da ya kawo, wani gun ma hadisi ɗaya ne, wani gun aya ɗaya ne da hadisi ɗaya, ya yi istinbatsin matsaloli. Idan ba mutum mai fahimta ba, ai ba mai iya maka wannan, ko ba haka ba ne? Wani gun sai ka yi ta tunani, kana buƙatar ta'ammuli mai zurfi kafin ka gano daga ina malam ya fahimto wannan a nassin, kuma baya fita daga nassin da ya kawo.
Ba daga waje zai kawo maka ba. A kowanne babi in ya kawo babu ma ja a fi kaza da kaza, in ya kawo maka aya ko hadisi, to sai kuma ya istinbati. A'a ba yanzu fa muka fara. Mun ji biyar? Turka shi. To zai kawo maka wannan fihi masail, ya ce a ciki za mu fahimci kaza, a cikin wannan hadisi ko nassoshin nan za mu fahimci kaza, za mu fahimci kaza. Kai ta da wururi kana neman a ina aka samu wannan. To wanda duk ba shi da fahimta ba zai iya wannan ba. To mutum ne mai irin wannan uslubi, ghaya fil itqani wal qabul, ya ce bi khilafi ma yushi'uhu khusumuhu, sabanin abin da maƙiyansa masu ja da shi suke yadawa a kansa, sai ai ba shi da fahimta, mutum ne bai san komai ba, kawai haddace nassoshi. Kasan wannan tuhumar haka ake tuhumar waɗanda suka yi karatu a Saudi Arabia. Sai ka ji sun je kawai sun haddace ayoyi da hadisai, ba su yi philosophy ba. Su yi philosophy ba. Allah ya kyauta. Da me ake yi a san addini? Addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka je koya, ko ba addinin Aristotle da Plato ba? Yawwa. In ku addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka je koya, me za ka karanta? Alkitabu was sunna. Alhamdulillah, Allah saka musu da alheri. Kuma wanda ma ya shiga makarantar Ibn Taymiyyah, wace falsafa za ka gaya masa? A ciki ka karanta juz'i na 9 na Majmu'in Fatawa da ya raddi akan al-mantiqiyin, ar-raddu ala al-mantiqiyin, a wannan juz'i na 9 ne gaba ɗayansa. In ka je as-safadiyya, as-safadiyya juz'i 2 ce, ba ta cikin Majmu'in Fatawa, duk raddi ne ga 'yan falsafa. Da je Minhajus Sunna, wannan shine sirrin da yasa malamin mu Malam Guneman ya tashi da yi ikhtisari, sai ya cire duk abin da ba shi da alaka da Shi'a, yayi Muktasar Minhajus Sunna, saboda a karanta iya abin da ya shafi a min abin nan raddi ga Shi'a. Shi Malam Guneman malamin mu ne, ya koya mana a aji 2 a kulliyar shari'a. Na sha baku labarinsa, ina cikin malaman da na fahimci al'imanu bil qadar a hannunsa. Malamai na faculty da suke PhD da masters, duk ran da zai shigo ajin mu shigowa suke su zauna su ji darasi. Yana cikin alheran da mutum zai samu ya kulliyar shari'a, ba da manyan malaman nan suna koyarwa a nan, su Sheikh Abdul Muhsin da shi da makamantansu. Mu ƙyale dai wannan zancen. Ya ce wa qad hazal husna fil bayan, Allah ya hore masa iya bayani, Allah ya hore masa wato baki dai na bayyana abubuwa su fito rangadadau, to Allah ya hore masa. Illa annahu yukhatibu al'ammata bi lahjatihim al'amiyya fi ghalibi rasailihi. In kana karanta da yawa daga cikin littattafansa ƙanana, da yawa yana magana ne da mutanen ƙauyukan da yake zaune a cikinsu, don haka yana amfani da local language na larabci, larabcin da ake faɗa dari, wato darijiya, to irinsa yake, wanda kuke kira gargaliya kuke ce masa ko? Yawwa. To irin wannan shi yake, saboda in ba shi ɗin ya ba, kuma su mutanen ba za su ji daɗin zancen ba. Ka san wasu daga cikinsu in kana yin fusha wannan na Ƙur'ani, sai ka ji ma ya kasa ganewa, ko ya ce maka baka iya larabci ba. Kai kuma kai kake larabcin na hakika. To saboda abin nan uslubinsa na da'awa da sha'awar shiriyar, bai ce sai ya tilasta musu sun koyi larabcin fusha sannan su gane shi ba, a'a sai koma ya nemi musu irin nasu dan su fahimta. Wannan shine abin da nake ambata mana kwanaki cewa bambancin, ba nan ba ne ko darasin kashfi shubuhat ne, bambancin malamai na sunna, musamman malaman A'immatu da'awa ɗin da malaman Saudi Arabia za ka gani da wala ka gansu suna ƙaƙale a larabci. Ƙaƙale a larabci ba na mai da'awa ba, na mai da'awa ba ne. Shi mai da'awa ai ba zai gaya maka kalmomin da sai ka koma gida ka je dictionary kana neman ma'anarsu ba. So yake fa ka shirya, ka gane maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wani wannan abun ya dame shi, sai ga in bai ji kana wata zalaƙa da fidda tajwidi a magana, ordinary magana fa, sai ya ji kana wani abubuwa sannan zai yadda kana da ilimi. An fahimci wannan abu? To su malamai da suke son su yi tarbiyyar al'umma ba su damu da wannan ba. Damuwarsu shine a gane addini, a bautawa Allah, kuma a fahimci Alƙur'ani, a fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba sa wasa da wancan ɗin. Eh, wannan ban yadda da wannan ba. Yau larabci muna kira a karanta shi sosai, a ƙure abin da za a iya ƙurewa, ƙa'idojin larabci, ba wai iya nahawu ba, sauran al'umurul lughawiyya a san su, a san balaga, ilmul ma'ani, ilmul badi, duk waɗannan mu duk an koya mana. Kuma ba a sakandaren nan ba, a'a, a can ɗin dai haka. Komai za ka gan shi an buɗe maka ƙofar da za ka ƙara buɗaɗawa kuma. Alal aƙalla dai ba ka ce wannan abun ba ka taɓa jin labarinsa ba. An fahimci wannan abun? To wannan ɗin yana da kyau, domin akwai littafan da ba za ka gane su ba in ba ka da ƙwaƙƙwaran larabci. Amma zancen da muke shi ne, in kana da'awa, ka yi yaren da mutanen gurin za su gane. Ko? Wannan kuma in dai kana da hikima, ba ka buƙatar sai an gaya maka wannan. Ina ga dole mu tsaya nan saboda lokaci ya ƙure. Allah kai mu darasi na gaba, za mu tsallake wasu abubuwan, ba lallai ne mu faɗe su ba da gaggawa, saboda mu samu, kar mu daɗe da yawa, kar mu fita daga tsari da yawa. Amma dai abin da zai amfane mu kuma insha Allah za mu ɗauki shubuha shubuha ɗin nan dangane da rayuwarsa, dangane da da'awarsa, la'alla kowace ma ta ɗauke mu wani ɗan lokacin, amma dai abin ya buƙaci haka ne, ya cancanci haka, shi yasa wato za a yi hakan bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana tawfiƙi, ya ƙara mana basira, ya taimake mu akan fahimtar waɗannan al'amura yadda suke, kuma ya ba mu ilimi, ya kuma ba mu adalci. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Insha Allah.